أعوذ بالله السميع العليم من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. إن الحمد لله نحمده ونستعينه ونستغفره ونعوذ بالله من شرور أنفسنا وسيئات أعمالنا. من يهده الله فلا مضل له ومن يضلل فلا هادي له. وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له, وأشهد أن محمدا عبد الله ورسوله وصفيه وخليله وخيرة من خلقه, صلى الله عليه وعلى آله وأصحابه وسلم تسليما كثيرا. يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله حق تقاته ولا تموتن إلا وأنتم مسلمون. يا أيها الناس اتقوا ربكم الذي خلقكم من نفس واحدة وخلق منها زوجها وبث منهما رجالا كثيرا ونساء, واتقوا الله الذي تساءلون به والأرحام إن الله كان عليكم رقيبا. يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله وقولوا قولا سديدا يصلح لكم أعمالكم ويغفر لكم ذنوبكم, من يطع الله ورسوله فقد فاز فوزا عظيما. أما بعد، ينقوى ɗaliban ilimi, assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh. Yau muna maraicin Juma'a 1 ga watan Sha'aban. Kalandar Musulunci na nuna shekara 1446, 31 ga watan Januwari shekara ta 2024. Muna kuma nan masallacin Sayyidina Abu Huraira radiyallahu an, wanda ke shiyar Gwiwa a nan Sakkwato babban birni. Darasin da za mu yi shi ne darasi na 662. Darasi na 662, kuma muna cikin Kitabul Maghazi. Mun fara babi na 79, babu hadisi Ka'ab ibn Malik. Daman gabaninsa ya yi babi na 78, ya samu suna babu ghazwati Tabuk wa hiya ghazwatul usra. Me yasa ya ce wa hiya ghazwatul usra? Don ishara ga Allah ya fita cikin Qur'ani ba da sunan Tabuk ba. Ko? Kaga Hunain ba da sunan ta ka faɗe ta ba. Badr ba da sunan ta ka faɗe ta ba a Qur'ani. Amma ita Tabuk me Allah ya ce? Laqad taba Allahu 'ala an-nabiyyi wal muhajirin wal ansar alladhina ittaba'uhu fi sa'ati al-usra yawm Tabuk. Yaƙi ne da ba yaƙi, amma ya fi sauran yaƙuƙa wahala. Don haka duk wanda ya je yaƙin Tabuk ya shiga cikin generals na musulunci. To sai malai babin hadisin Ka'ab ibn Malik wanda bai je yaƙin ba. A'a, wani hadisi yana da ban mamaki, gashi da tsawo sosai. Hadisi ne game da yaƙi daga baki wanda bai je yaƙin ba. Haka ne ko ba haka ba? Amma ku mai da hankali, in mun ƙare shi zan tambaye ku wace hikima ta sa a kawo shi cikin Kitabul Maghazi, duk da shi mai ba da ruwayan bai je yaƙin ba, kuma bai ba da labarin yadda aka yi yaƙin ba. Don ga haƙiƙa ma ka iya cewa ba a yi yaƙin ba, an dai fita yaƙi kuma an sha wahala. To an shi ta buga. Mala ya fara karatun hadisin ba a yi nisa ba, ga alama ba nan kuka fara karatu sati ta ba ko? Ba gare shi kuka fara karatun. To an yi sharhi mai tsawo ki. Yawwa. Yawwa, sai da aka yi wasu hadisai. To ba ni son mu koma farko, amma ya ce babu hadisi Ka'ab ibn Malik wa qaulullahi azza wa jalla wa ala thalathati alladhina khulifu, wanda shine cikon maganar su waɗannan su uku, Ka'ab ibn Malik da Muraratu ibn Rabi' da Hilal ibn Umayya, waɗanda ba su je yaƙi ba kuma ba su yi ƙarya ba. Sauran wanda ba su je ba ƙarya suka yi, suka ce suna da uzuri, sai Annabi sallallahu alaihi wasallam ya ƙyale su. Ka'ab ibn Malik ya fara ba da labarin cewa ba a taɓa yaƙin da bai je ba in ba na Tabuka ba. Kaga wannan shimfiɗa ce mai ke don ya nuna maka shi ba cikin munafukai yake ba. Don munafiki bai zuwa yaƙi kwata-kwata. To shi yana zuwa yaƙi, amma ya ce bai je Badar ba. Ita kuma rashin ɗaukar shi za ka fita da shi ka lallaɓa mana shi.
Wanda bai je Badar ba ba a zargin sa, saboda ba a fita da niyyar yaƙi ba. An fita ne da wata manufa, sai Allah ya mai da abin ya koma yaƙi. Yace don haka duk wanda bai je ba ba a ganin laifinsa. Hakika ne ma da yawan da ba su je ba sun himmatu ga fita Uhud. Su ne ma suka tilasta manzo Allah sa su fita Madina, saboda suna son su ma dai a yaƙin da su, tunda an yi wancan ba da su ba, kuma su yi ma Allah alƙawarin in an ka zo wani yaƙi za su gwada ma Allah ƙoƙarin da za su yi. To har sai ya bajintar da yaƙin a Lailatul Aqaba, wanda ba yaƙi ba ne. Ya ce da ni aka yi Aqaba wadda na fi burinta, na fi sun tafiye da Badar, duk da an fi faɗin Badar. In an ce sahabi Badri ne, ai yana da kima da daraja ko? Ya ce to shi Lailatul Aqaba da shi aka yi. Radda suka sulale guda guda suka isko manzon Allah a wurin Jamratul Aqaba kafin asuba cikin dare, sanda duk ƙafafuwa sun ɗauke, idanu sun yi bacci, suka yi alƙawarin manzon Allah, mun baka garinmu, ka zo mu karɓe ka, kuma mu yi maka duk abin da ya kamata a yi ma in kana garinku. To sai kuma ya shiga bayanin halin wadata da yake cikin lokacin yaƙi, don ya faɗi cewa shi fa ba wani uzuri gare shi wanda ya hana shi zuwa yaƙi ba, shaiɗan ne kawai. Ya ce ban taɓa zama wani lokaci na yalwanta har da abin hawa ma biyu gare ni. Wasu abin da ke hana su zuwa rashin abin hawa, ya ce to ni biyu gare ba ban ta yi ba. Sannan ya kawo tactics na manzo Allah sallallahu alaihi, strategy na manzon Allah in zai fita yaƙi, bai fita inda ya tasan sai fita wani wuri daban, ya ce za mu yi nan, in sun fita can sai a canza hanya, saboda ɓadda sau ga munafukai. Sannan ya bayanin yanayin yaƙin, wannan duk ina bi ta karatun ku na shekaran jiya. Ya yi bayanin yanayin yaƙin, ya ce hatta kana tilkal gazwa gaza har sosai fi harrin shadid واستقبل سفرا بعيدا ومفازا وعدوا كثيرا. Ke wannan yaƙin an yi shi ga tsananin zafi, ga tafiya mai nisa, ga wahalar hanya, sannan ga manyan makiya waɗanda haɗuwa da su yana da illa, yana da wahala. Yace don haka manzo Allah sallallahu alaihi wasallama ya faɗa ma kowa inda za a tun da gida, saboda kowa ya shirya wurin da munafiki bai iya zuwa kai labari, kuma babu waya balle a buga. So informant bai da yadda zai yi. In ka rubuta wasiƙa za ka ba, in ka ce ka tafi da kanka baka iyawa, dubban kilomitoci ne. Mun yi doka ba a zama gefe, kowa ya shigo cikin jama'a, kai haƙuri, kowa ya shigo cikin jama'a ya karatu. Masu zuwa can ƙarshen bango su zauna kar su je, sai in karatu ya kai can sai a zauna can, a yi haƙuri. Ya ce to manzo Allah ya faɗa ma kowa inda za a don a shirya. Ya ce to kuma wal muslimuna ma'a rasulillah sallallahu alaihi wasallam kasir la yajma'uhum kitabun Hafiz. Musulmin da suka fito yaƙin suna da yawa, babu littafin da kai ɗaukar su za a rubuta list ɗinsu. Wannan shi zai nuna maka wato ba taɓa al'umma irin ta sahabbai. Ka ji yadda ya sife ta wannan hali, amma sun fito ƙwansu da kwarkwata suka mayar da Hausa yake cewa. Wal muslimuna yawma idhin ma'a rasulillah sallallahu kasirun la yajma'uhum kitabun Hafiz. Baka samu littafi guda da zaka iya kwafe sunayensu gaba ɗaya. To nan aka tsaya ko? Za mu ɗora.
أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. قال المصنف رحمه الله: قال كعب: فما رجل يريد أن يتغيب إلا ظن أن سيخفى له ما لم يكن فيه وحي الله. وغزا رسول الله صلى الله عليه وسلم تلك الغزوة حين قامت الثمار والظلال، وتجهز رسول الله صلى الله عليه وسلم والمسلمون معه، فطفقت أرجو لكي أتجهز معهم، فأرجو ولم أقض شيئا، فأقول في نفسي: أنا قادر عليه. فلم يزل يتمادى بي حتى اشتد بالناس الجد، فأصبح رسول الله صلى الله عليه وسلم والمسلمون معه، ولم أقد من جهادي شيئا. فقلت: أتجهز بعده بيوم أو يومين، ثم ألحقهم. فغدوت بعد أن فصلوا لأتجهز، فرجعت ولم أقض شيئا، ثم غدوت ثم رجعت ولم أقض شيئا، فلم يزل بي حتى أسرعوا وتفارق الغزو، وهممت أن أرتحل فأدركهم وليتني فعلت، فلم يقدر لي ذلك. فقلت: إذا خرجت في الناس بعد خروج رسول الله صلى الله عليه وسلم فطفت فيهم أحزنني أني لا أرى إلا رجلا مغموسا عليه النفاق أو رجلا ممن أذر الله من الضعفاء، ولم يذكرني رسول الله
صلى الله عليه وسلم حتى بلغ تبوك. قال كعب رضي الله عنه: فما رجل يريد أن يتغيب. A wannan yanayi na yaƙi ba wanda zai yi niyyar bacewa, ya taghayyab, ya gudu ya ƙi zuwa, illa zanna an sayakhfa lahu, sai ya yi tsammanin ba za a gane ba saboda yawan jama'a. Kun san ko taron ɗaurin aure aka yi, in yayi yawa sosai wani ba a sani ya zo. To da haka in wani bai zo ba kun ba a ganewa. Ma lam yanzil fihi wahyullah, in dai ba Allah ya saukar da waye cewa ne bai zo ba, za su ɗauka cewa ba za a gane su ba. Wa gaza Rasulullahi sallallahu alaihi wasallam tilka al-ghazwata hina tabat as-simar wa zilal. Sai sake koma sifaita wani ƙarin dalilin da zai gwada maka muhimmancin musulmin da suka fita, shine yanayin da ake ciki a garin. Manzo Allah sallallahu alaihi wasallam ya fita wannan yaƙin. Kaga an ce gaza ya fita yaƙi, ba dole sai an yaƙin ba. In dai manzo Allah ya fita to gazwa ce. Wa gaza Rasulullah sallallahu alaihi wasallam tilka al-ghazwa hina tabat as-simar wa zilal. Sadda 'ya'yan itace suka yi daɗi suka nuna, inuwa ta yi daɗi, gari na da tsananin zafi, kowa na son hutu. Wata jahara Rasulullahi sallallahu alaihi wasallam muslimuna ma'ahu. A haka manzon Allah yayi shirin fita, musulmi suka fita tare da shi. Fatafiktu aghdu likai atajahaza ma'ahu. Sai ni rinka ƙoƙarin in yi sammako in yi shiri tare da su. Fa arju, sai in gana dawo, walam aqdi shay'an, ban yanke komai ba. Ma'ana sai mala'ikan da ke tare da shi ya tura shi tafiya, sai shaidanin sai dawo da shi. In san ko mu yana da mala'ika yana da shaidan. Koyo cikin jama'a, koyo cikin jama'a. Fa aqulu fi nafsi ana qadirun alaihi. Sai ce kai ina fa iya tafiyan nan, to don me da bazan tafi ba? Falam yazal yatamada bi. Wannan hajis din bai gushe ba yana ci gaba da zo mini. In tahi a aka in tafi, sai ya zabura a ya sake da hatta shtadda bin nasil jiddu, har dai tafiya ta tsananta ta yi nisa da mutane, har a ce kila yanzu kai baka fa iya cin musu, sun yi nisa. Dama abin da shaɗan ke so kenan. Fa asbaha Rasulullahi sallallahu alaihi wasallam wal muslimuna ma'ahu wa lam aqdi min jihazi shay'a. Manzo Allah ya wayi gari ya riga ya fita, shi da musulmin da ke tare da shi, ni ko ban gama komai na shiri na ba. Fa qultu atajahazu ba'dahu bi yawmin aw yawmayn thumma laqu. Sai wata zuciya ta ce min, to ai ko bayan kwana ɗaya ko biyu dai in ka shirya cin musu, su da adda yawa ai ba su gudu sosai, don haka zaka iya cin musu. Yake dan fitina. Thumma alhaquhum, ya ce ai sai in ci musu. Fa gadawtu ba'da an fasalu li atajahaz. Kai ran nan dai sai ni waye gari ni sammako bayan sun tafi, nace zan shirya. Wa hamamtu an artahila fa udrikahu. Ni zabura don in tafi in cin masu. Walaitani fa'altu, kai kai tona ina ma da na yi din. Falam yuqaddar li dhalik, ba hukunta mini haka ba. Fa kuntu idza kharajtu fi nas, sai na zama in na fito cikin mutane ba da khuruji Rasulillah sallallahu alaihi wasallam, bayan manzo Allah ya fita ya tafi yaki, fa tuftu fihim, ni rinka yawo cikin su. Ahzana ne abin da ke damuna, anni la ara illa rajulan maghmusan alaihi nifaq.
Ba wanda nake gani sai mutumin da daman ana tsegumin munafiki ne. Kaga kenan ko da ke Allah ta'ala ya ce wa min al-a'rabi munafiquna, in ba wannan ba, na'am, wa min ahli al-madinati ko maradu ala nifaq la ta'lamuhum. Ko da Allah ya ce ma annabi bai san munafikan ba, amma ai suna da alamomi, ta'rifun bi simahum, ta'rifun fi bi sima ba kan munafikai take ba. Su munafikai mai Allah ya ce wala ta'rifunnahum kafin wannan, walau anna sha'u la araynakahum fala araftahum bisimahum wala ta'rifannahum wala ta'rifanna kull ta'rifunna wala ta'rifannahum fi lahn alqawl. Kenan tun ana Madinan ma, tun ba fita yaƙin Tabuka ba, wanda duk an munafiki yana da alamomin da an san shi, ana tsegun maghmusan alaihi nifaq, wanda an riga an san shi da munafurci, ana maganar munafiki ne. To irin su ɗaya nake ganin da ba su yaƙin ba. Aw rajulun mimman azara Allah min ad-du'afa, ko kuma inga gurgu ko makaho ko tsoho ko marar lafiya, wanda dai su Allah ya masu uzuri, masu rauni ne. Walam yadhkurni Rasulullahi sallallahu alaihi wasallam hatta balagha Tabuk. Manzala bai yi magana ta ba har sai da aka isa filin Tabuk. Kaga wannan ya nuna mutum ne mai matsayi wanda manzon Allah ma sai tuna shi ina ne. Akwai cikin jama'a wanda ba a saurin tuna shi ko? Wani ko an tuna shi kila ba a tuna sunan shi. Saboda bai da wata muhimmiyar rawa da yake taka wadda za a ce in baya nan a yi missing ɗin shi. Bai ƙoƙari cikin kowace al'umma kakka zama haka nan. Ka zama wanda ana gane tasirin shi. To kenan shi wannan Ka'ab ibn Malik daman yana kusa da manzo Allah, ta yadda manzo Allah zai ce ina wane. To amma manzo Allah bai ambace shi ba sai da aka yi Tabuka. Na'am.
فقال وهو جالس في القوم بتبوك: ما فعل كعب؟ فقال رجل من بني سلمة: يا رسول الله، حبسه برداه ونظره في أكله. فقال معاذ بن جبل: بئس ما قلت، والله يا رسول الله ما علمنا عليه إلا خيرا. فسكت رسول الله صلى الله عليه وسلم. قال كعب بن مالك: فلما بلغني أنه توجه قافلة حضرني همي، وطفقت أتذكر الكذب وأقول: بماذا أخرج من سخطه غدا؟ واستعنت على ذلك بكل ذي رأي من أهلي. ولما قيل إن رسول الله صلى الله عليه وسلم قد أهل قادما زاح عني الباطل، وعرفت أني لن أخرج منه أبدا بشيء فيه كذب، فأجمعت صدقه. وأصبح رسول الله صلى الله عليه وسلم قادما.
Na'am, ci gaba.
وكان إذا قدم من سفر بدأ بالمسجد فيركع فيه ركعتين ثم جلس للناس. فلما فعل ذلك جاءه المخلفون فطفقوا يعتذرون إليه ويحلفون له، وكانوا بضعة وثمانين رجلا.
La ilaha illallah. Faqabila minhu.
فقبل منهم رسول الله صلى الله عليه وسلم علانيتهم وبايعهم واستغفر لهم ووكل سرائرهم إلى الله. فجئته فلما سلمت عليه تبسم تبسم المبغض.
Ya isa. Mala ya ce, mai riwaya ya ce, wala mai zukuri Rasulullah sallallahu alaihi wasallam hatta balagha Tabuk. Manzo Allah bai tuna ni ba ko kuma bai faɗi sunana ba sai da aka je Tabuka. Faqala huwa jalisun fil qawmi bi Tabuk. Yana zaune a cikin mutane a Tabuka sai ce ma fa'ala Ka'ab. Me labarin Ka'ab? Kaga ko cikakke sunansa bai faɗa ba, wanda ya nuna sananne ne. Sannan duk taron jama'an nan ina Ka'ab ya nuna cikin muƙarrabai ne. Ashe muƙarrabai ma suna kuskure, suna tuntuɓe. Faƙalar rajulun min bani Salima ta ya Rasulullah, ni dai na jira inda ya ɓoye sunansa bai faɗi wane ne, amma dai ya faɗi ƙabilarsu. Wani mutum daga ƙabilar Banu Salima ya ce ya Rasulullah, habasahu burdahu wa nazaruhu fi itfihi, haka ya ce nan ko? Ni kuma ruwayar yadda na haddace hadisin a baya, habasahu burdahu wa nazaru fi itfihi. Ah, manzo Allah bargo biyu gare, don haka ya lulluɓe a cikinsu, su suka hana mishi fitowa. Wa nazaru fi itfihi ko fi itfihi ko wa nazaruhu fi itfihi, ya tsaya kallon madubi yana kwalliya. Maganan ba ta yi kyau ba.
Shi yake ce matsayi gumi ko? Sannan ya muna na zato, duk da ya aiki da abin da ya sani, ya san bai da wani uzuri. To amma dai da uzurin ya bashi da yafi, domin kaga ai Mu'azu ba haka ya bashi. Faqala Mu'azu ibn Jabal bi'sa ma qulta, ce kash, ya kamata ka faɗi wannan magana ba, tur da abin da ka faɗi. Wallahi ya Rasulullahi ma alimna alaihi illa khairan. Uzu Allah wala mu bu san shi da kuma sai alheri, don haka tunda kaga bai nan dole akwai uzuri. Fa sakata Rasulullahi sallallahu alaihi wasallam, manzo Allah ya shiru bai ce komai ba. Kaga shi ma ba ya masa wahayin komai akai ba, da zai faɗi. Don haka shi ma yana jiran sai an koma ya ji to me uzurin. Ba yanzu ne ba, da sai a ce to a buga waya a ji me yasa bai taho ba. Yace a ganin bisa hanya na yi catar jirgi zan cin maku. Allah ka ji kansu gaba ɗaya, Allah ka ƙara amincewa da su, ka haɗa mu da su gidan rahamarka. قال كعب بن مالك فلما بلغني أنه توجه قافلا حضرني همي. Lokacin da ji labarin manzon Allah ya kama hanyar dawo, ya nuna har yanzu ana samun labaran daga matafiya masu kai da komo cewa manzon Allah fa an gama har ya dawo. Hadarani hammi, ya ce sai bakin ciki na ya halarto mini, duk inda duniya take sai ta yi mini kunci, ni fara rashin jin daɗi. Wa tafiqtu atazakkaru al-kadhib, sai shi ɗan fara suranta min in kai ƙarya kaza zai gane ba, in ka ce kaza ba zai gane ba. Wa qulu bimadha akhruju min sakhatihi gadan, nace tauba, yanzu gobe in manzo Allah ya dawo da me zan rabu da fushinsa. Wasta'antu ala dhalika bi kulli dhi ra'yin min ahli. Duk wanda na sai yana ana shawara da shi gidana, duk galibi mata ne. Na yi shawara da su, me kamata in ce manzo Allah? Kowa sai ce to dabara tana ga mai shiga rijiya, ya shiga da ka ko ya shiga da ƙafafu. Falamma qila inna rasulullahi sallallahu alaihi wasallam qad adalla qadiman zaha anil batil. Lokacin da aka ce manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ya gabato, an fara ganin inuwarsa, ma'ana ƙurar dawakai da raƙumma ta fara turnuki hanyar gari. Yace zaha anil batil, sai duk wata shigantaka ta hita daga cikin raina, duk wani tunani na shaiɗan sai ya fita. Wa araftu anni lan akhruja minhu abadan bi shay'in fihi kadhib. Da san cewa ba irin ƙare da zai manzo Allah ya kuɓuta a wurinsa. Fa ajma'tu sidqahu, sai ni azma cewa to gaskiya zan faɗa masa gaskiya. Wa asbaha Rasulullahi sallallahu alaihi wasallam qadiman, manzo Allah ya waye gari yana shigowa gari. Wa kana idza qadima min safarin ba da bil masjid. Manzo Allah sallallahu alaihi wasallam ya kasance in yayi tafiya ya dawo masallaci yake farawa. Fayarka'u fihi rak'atayn. Kurin bace mai ƙananan rubutu ne, ban saba da littafin ba. Naka ya ɗan girma ko? To gaskiya kam. Kai lalle wannan kan ai shi irin namu ne ko? Don mu an kai wanga. Juz'i nawa ne? Uku ko? A'a, wai duka duka juz'i nawa ne? Hudu ne ko? Fayar kawai fi rakatain. Mazala in yayi tafiya ya dawo yakan fara masallaci raka'a biyu. Mutum nawa ne cikin kuke aiki da wannan sunna? Mutum nawa ne ya taɓa aiki da ita? Ka taɓa yi ko? To kun ga ashe akwai sunnoni da ya da muke bari. In ka dawo gida azarbaɓi kake ka wuce. Da manzo Allah sallallahu alaihi wasallam ya fara masallaci raka'a biyu. To musamman a matsayinsa na shugaba, gara haka nan. A zo a zauna a yi barka da zuwa, a karɓi jama'a, iyali su kuma can cikin gida sun ji labari ya iso, a gaggauta a yi wanka, a yi shiri, a shaci kai, in ma ana iya kitso da sauri a yi, a gyaggyara, a sa turare, a tarbi mai gida. To mu yanzu in an taso dama ana buga waya, in an kamo hanyar shigowa gari ana faɗi.
So ƙarfe kaza da minti kaza ma da zaka iso an sani. Amma dai duk da haka, tunda manzo Allah sallallahu alaihi ke fara da masallaci kuma yana fila, wannan farawar tana nan a matsayin sunna. Duk wanda ya tafi ya dawo yana da kyau ya ɗabbaƙa ta. Shaiɗan ya daɗe yana hana min yinta, sai wata rana na samu na karya lagonsa. Na dawo kuma da hantsi daidai da sadda ake duha. Na jin mun kwana ko Gusau ne. Sai na je masallaci ne ni ci to yau ba ni baka. Wannan sunna dai na yi ta. Summa jalasa linnas. Bayan manzo Allah ya wannan sallah sai ya zauna gaban mutane. Ka duba shugabancin manzo Allah sallallahu alaihi, an yi tafiya doguwa mai wahala an dawo, amma maimakon ya isa wurin iyalansa yanzu kuma an zauna cikin jama'a. To duk wanda Allah ya bashi mulki sai haƙuri da irin wannan ɗawainiyoyi na mutane. Falamma fa'ala zalika ja'ahu almunafiqun mukhallafun. Lokacin da manzo Allah ya zauna sai waɗanda suka yi zaman su su ne mukhallafun, wanda lace sai qul mukhallafuna min al-a'rab shagalatna amwaluna wa ahluna fastaghfir lana. Wanda ba su je yaƙi ba suka zo suna manzo Allah ai ka san dukiya gare ni ta kusa lalace inda na tafi, sannan ina da iyali za su tozarta. Wa tafiqu ya'taziruna ilayhi, suka yi ƙoƙarin gabatar da hanzarinsu da uzurinsu. Wa yahlifuna law, suna rantse masa da Allah. Kaga inda suka bambanta da Ka'ab, su ba wai ƙarya ba, har da rantsuwa akan ƙaryar. Wa kanu bid'atan wa 80 rajulan, ashe suna da yawa, su 80 da yan kai, duk lafiyayyu ne ƙatti, amma ba su je ba, amma ɗaruruwan sahabbai sun tafi. Wannan shi zai nuna maka munafukan ko a wannan lokacin ba su da yawa in ka kwatanta su da yawan sahabbai. Adadin da an ka ce littafi bai ɗauka shi, kaga 83 ba ta da yawa. 83 masallacin unguwa guda ne. To kuma a haka sun yi ta tuba daga baya. Faqabila minhum Rasulullahi sallallahu alaihi wasallam ala niyyatahu. Manzo Allah ya karɓi abin da abbayyanannen al'amarinsu. Wa baya'ahum wastaghfar lahum. Yayi musu mubaya'a, ya roƙa musu gafara Allah. In Allah ya so ya gafarta musu, in ya so ba zai gafarta musu ba. Wa wakala sara'irahum ila Allah, ya wakilta boyayyen al'amarin su zuwa ga Allah. Faji'tuhu, sai na zo manzo Allah, falamma sallamtu alaihi tabassama tabassum al-mughtab. Na'am. Faji'tuhu.
نعم. ثم قال: تعال. فجئت أمشي حتى جلست بين يديه، فقال لي: ما خلفك؟ ما خلفك؟ ألم تكن قد ابتعت ظهرك؟ فقلت: بلى، إني والله لو جلست عند غيرك من أهل الدنيا لرأيت أن سأخرج من سخطه بعذر، ولقد أوتيت جدلا، ولكني والله قد علمت لئن حدثتك اليوم حديث كذب ترضى به عني ليوشكن الله أن يسلطك علي، ولئن حدثتك حديث صدق تجد علي فيه إني لأرجو فيه عفوا. لا والله ما كان لي من عذر، والله ما كنت قط أقوى ولا أيسر مني حين تخلفت عنك. فقال رسول الله صلى الله عليه وسلم: أما هذا فقد شرك، فقم حتى يقضي الله فيك.
Na'am. Yace faji'tuhu fa lamma sallamtu alaihi, sai na zo mashi ne mashi sallama. Tabassama tabassum al-mughdab. Manzo Allah ya murmushi irin murmushin nan na wanda ya cika da fushi, saboda bai ga alama akwai uzuri ba. Sun maƙala ta'ala, ya ce zo yo kusa. Faji'tu amshi hatta jalastu bayna yadayhi, nakko taho ina tafiya har sai da na zauna gabansa. Faqala lima khallafak, me hana ka tafiya? Alam takun qad ibta'ta dhahrak, ashe ba sani na ka sai abin hawa ba? Fa qultu bala, nace haka ne. Inni wallahi law jalastu inda ghayrika min ahli dunya, manzo Allah ka sani na rantsi da Allah da wurin wani na zauna ba kai ba cikin yan duniya, la ra'aytu an sa'akhruj min sakhatihi bi'udhr, na san wanda zan hana shi fushi da ni, na san wanda zan kuɓuta daga fushinsa da wani hanzari da zan bashi. Wala qad utitu jadala, mutun nake wanda an bani iya magana. Kasa akwai irin su wanda ko bai da gaskiya Baka iyawa da shi. Walakinni wallahi laqad alimtu, amma fa ni na sani cewa wallahi in la in haddathtuka lima hadisa kazibin, idan ni baka labarin ƙarya a yau, tarda bihi anni, wanda zai sa ka yarda da ni, la yushikanna Allah an yaskhitaka alayya, nan gaba kaɗan Allah zai fusatar da kai a kaina. Wala in haddathtuka hadisa sidqin tajidu alayya fi, amma in na baka labari na gaskiya wanda zaka samu damuwa a kaina da labarin, inni la arju fihi afu Allah, ina fatan in samu rangwamen Allah gare shi. Kaga dai karar ya faɗi kenan bai da uzuri, sai dai yayi laifi yana neman Allah ya yafe masa. La wallahi, manzo Allah ba wani uzuri wallahi, ma kana li min uzrin, banda kowane irin uzuri. Wallahi ma kuntu qattu aqwa, da dai ban taɓa zama cikin ƙwari da ƙarfi, wala aisara minni, ban taɓa zama cikin yalwa da ni'ima ta abin duniya ba. Yina takhallaftu anka, kamar sada nake tafiya ban da wani uzuri wallahi manzo Allah. Ahi launiki, ina da ƙwari, ina da guzuri, ina da abin bar ma iyali. Faqala Rasulullahi sallallahu alaihi wasallam, amma hadha faqad sadaq, faqum hatta yaqdi Allah fik. Allah ya ce to wannan kan ya faɗi gaskiya. Kaga kenan ashe duk na ɗazu da suke tuwa ƙarya suke. Wannan kan ya faɗi gaskiya. Faqum hatta yaqdi Allah fik. To ka tashi ka tafi har sai Allah ya hukunci kan sha'aninka.
فقمت وثار رجال من بني سلمة فاتبعوني، فقالوا لي: والله ما علمناك كنت أذنبت ذنبا قبل هذا، ولقد عجزت أن لا تكون اعتذرت إلى رسول الله صلى الله عليه وسلم لما اعتذر إليه المخلفون.
متخلفون.
متخلفون. هل كان كافيك ذنبك استغفار رسول الله صلى الله عليه وسلم لك؟ فوالله ما زالوا يعنبونني حتى أردت أن أرجع وأكذب نفسي. ثم قلت لهم: هل لقي هذا معي أحد؟ قالوا: نعم، رجلان. قال رجلان قال مثل ما قلت، فقيل لهما مثل ما قيل لك. فقلت: من هما؟ قالوا: مرارة بن ربيع العمري وهلال بن أمية الواقفي. فذكروا لي رجلين صالحين قد شهدا بدرا فيهما أسوة، فمضيت حين ذكروهما لي. ونهى رسول الله صلى الله عليه وسلم المسلمون عن كلامنا أيها الثلاثة من بين من تخلف عنه.
Na'am. Yace faqala faqumtu wa sara rijalun min bani Salima. Sai na tashi da bar majalisin manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. Sai su mutane daga kabilan Banu Salima suka biyo ni. Fattaba'uni, suka biyo ni, faqalu li wallahi ma alimnaka kunta aznabta dhanban qabla hadha. Suka ce kai da bamu taɓa sanin kai ma annabi laifi ko ɗaya ba. Duk laifi ƙwara guda in ka ɓoye ai shikenan ba za Allah ba zai gane ba. ولقد أجزت أن لا تكون اعتذرت إلى رسول الله صلى الله عليه وسلم بما اعتذر إليه المتخلفون. Ka kasa yin yadda sauran da ba su je ba suka yi su ba manzon Allah hanzari. Qad kana kafi ka zambaka istighfaru rasulullah sallallahu alaihi wasallam. Ai zunubin naka ma istighfarin da manzon Allah zai maka ya sheka. Zunubi ne kwara guda, kuma duk wanda ya zo manzon Allah zai ce ka tafi Allah ya gafarta maka. Duk aikin shaidan ne ba, suna ta zuga shi. Fa wallahi ma zalu yu'annibuni, ya ce ka wallahi haka suka riƙa ta zargina, wannan ya taho ya tafi, wannan ya zo, waɗannan su zo gungu gungu, hatta aradtu an arji'a fa ukazziba nafsi, sai da wata rai ta gwada min bari in ta in ƙarya ta kaina. Thumma qultu lahum hal laqi hadha mai ahad? Sai ce shin ku faɗa min akwai wani wanda ya gamu da irin wannan matsalar tawa? Ka san bala'in ya ɗan game ya fi sauƙi. Duk matsalar da kake ciki an ka ce ga mutane na duk irin ka ne, sai ka ji ka ɗan ji sauƙi. Qalu na'am rajulani, suka ce akwai mutum biyu. Qala misla ma qulta, yadda ka faɗi haka suka faɗi. Fa qila lahuma misla ma qila laka, yadda aka faɗa maka haka aka faɗa musu.
Haka kun zama ku uku. Fa qultu man huma, nace su wane ne? Qalu Muraratu ibn Rabi' al-Amri wa Hilal ibn Umayyah al-Waqif. Aka faɗi dattijai biyu. Wani ba duk dattijai ne fa, amma lokacin yaƙin manzo Allah ba a ɗauke mai dattijo, ba a ɗauke mai yaro. Manyancin ka zama ka shekara 55, 60, 67, ba a ɗauke maka, sai dai in rauni ya kama ka irin na tsufa wanda an san baka iyawa. Radiyallahu anhum wa ardahum. Fa zakaru li rajulaini salihain, sai suka faɗi mutane biyu na kirki, qad shahida Badran, duk sun je Badar, fihi ma uswa, su an model ɗina irin su, duk abin da ya cin musu ina tare da su ina jin sauƙi. Fa madaitu hina zakaruhu mali, sai da tafiya ta da aka faɗa mini su, nace to tunda dai su ne muna tare ba matsala. Wa naha Rasulullahi sallallahu alaihi wasallam muslimina an kalamina ayyuha thalatha, mu ukun nan manzo Allah ya hana ai mana magana. Min bayni man takhallafa anhu, daga cikin waɗanda suka ƙi zuwa, mutum 80 da nawa? 80 da nawa? 80 da yan kai, ahsant. Duk manzo Allah bai hana ai musu ai hulɗa da su ba, amma wannan ukun ya ce su a bar su, Allah ya hukunci a kansu. Wato Annabi sallallahu alaihi wasallama in ka tsaya a nan kaɗai ka karanci sigar irin uƙubar da ya ɗauko musu da irin darussan da ke cikinta, wanda zai hana gobe wani ya tunani in za ana yaƙi yaƙi zuwa da gangan, da kuma jarrabawar da a ciki ga waɗannan mutane guda uku, a ce mutane su yanke maka al'umma ka gaba ɗaya, kowa bai magana da kai, har iyalinka har 'ya'yanka, da jarrabawa da take ga su sahabbai, ta kuna zaune lahiya da mutum don ya saba ma Allah a ce ku yanke da shi. Wannan babi ne mai girma na wala'a da bara'a. To Annabi sallallahu alaihi wasallam yayi wannan don ya nuna muhimmancin jihadi da girmansa, da ta in Allah ya wajabta maka shi baka da wani abin yi banda ka sadaukar da rayuwar ka miƙa ma Allah. In ka yi shahada ka gode, in ka dawo ka samu bonus na wata rayuwa. Na'am.
فاجتنبنا الناس وتغيروا لنا حتى تنكرت في نفس الأرض فما هي التي أعرف، فلبثنا على ذلك 50 ليلة. فأما صاحباي فاستكانا وقعدا في بيوتهما يبكيان، وأما أنا فكنت أشب القوم وأجلدهم، فكنت أخرج
أشب القوم وأجلدهم. فأشهد الصلاة
فأشهد الصلاة مع المسلمين وأقف في الأسواق ولا يكلمني أحد.
وآتي.
ولا يكلمني أحد، وآتي رسول الله صلى الله عليه وسلم فأسلم عليه وهو في مجلسه بعد الصلاة، فأقول في نفسي هل حرك شفتيه برد السلام علي أم لا؟ ثم أصلي قريبا منه فأسارقه النذر، فإذا أقبلت على صلاتي أقبل إلي، وإذا التفت نحوه أعرض عني، حتى إذا طال علي ذلك من جفوة الناس مشيت حتى تصورت جدار حائط أبي قتادة وهو ابن عمي وأحب الناس إلي، فسلمت عليه فوالله ما رد علي السلام. فقلت: يا أبا قتادة، أنشدك بالله،
أنشدك
أنشدك بالله، هل تعلم أني أحب الله ورسوله؟ فسكت. فغدوت له فعدت له فنشدته فسكت، فعدت له فنشدته فقال: الله ورسوله أعلم. ففارت عيناي وتوليت حتى تصورت الجدار.
Na'am, yayi. La ilaha illallah. Yace fajtanaba nas, sai mutane suka ƙaurace mana, wata gayyaru lana, suka canza mana gaba ɗaya. Ka diba birni ka kam, kowa na gaba da kai. Hatta tanakkarat fi nafsi al-ardu, sai da ƙasa ta canza ne, sai na ga kamar ba magarin da muke ne ba. Fa ma hiya allati a'rif, Madina bata dawo irin wanda na sani ba. Falabisna ala dhalika 50 laila, Muka yi haka kwana 50. Duk ni fito kan hanya, ban wa wani sallama ya amsa ni, wani bai mini sallama, wani bai ce min ina kwana, ban magana kowace iri da kowa, gani kuma cikin jama'a. A gidana in ni koma in ni sallama babu mai ce min wa alaikum assalam. Matata in ta yi abinci za ta aje ta tafiyarta, ba ruwanta da ni, ba ruwana da ita, ƴaƴana haka. Hasbunallahu wa ni'mal wakil. Fa amma sahibaya fastakana wa qa'ada fi buyutihima yabkiyan. Fa amma sahibaya, su abokan nawa guda biyu, fastakana, da suka yi rauni, wa qa'ada fi buyutihima yabkiyan, suka zauna suna ta kuka cikin gidajensu. Wa amma ana, amma ni kuma, fa kuntu ashabbal qaumi, na hi su kurciya, wa ajladahum, na fi su ƙwari. Fa kuntu akhruju, ni kam sai ni ɗinka fita, fa ashhadu salata ma'al muslimin, sai in yi sallah cikin musulmi. Su ƴancan tsofaffin ba su iya fita, ba su iya haƙurin kowa na gaba da su, zaka suka zauna gida. Amma shi sai ya zo masallaci a yi sallah da shi. Wa tufu fil aswaq, ya ce ni har yawo nake cikin kasuwa. Kaga wato shi ƙarfin halinsa ba yana da yawa, kasuwa ma yake shiga. Wala yukallimuni ahad, kowa bai min magana. Wa ati rasulullahi sallallahu alaihi wasallam, nikan zo mu manzo Allah sallallahu alaihi wasallam, fa usallimu alaihi wa huwa fi majlisihi, sai iya manzo Allah sallama yana zaune ba da sala. In manzo Allah ya sallama yakan juyo ma mutane. Ya ce to sai in zo wurin manzo Allah ya juyo yana kallon mutane, in ce assalamu alaika rasulallah. Fa aqulu fi nafsi hal harraka shafatayhi, sai in ta taraddudi wai ya motsa bakinsa bi raddi salami alayya amla. In yi ta kura masa ido in ga shin wai ko da cikin zuciya ce wa alaikum salam bakinsa ya motsa. To wanda ya ba da umarni al'umma ta bi shi bai zai bi umarni ba. Ina amfani a ce kowa bai masa magana amma manzo Allah yana yi masa. Don haka ko a zuci bai karɓa masa sallama. Wato ba a taɓa samu wata al'umma wadda ɗinkakkiya irin al'umma sabon manzo Allah sallallahu alaihi wasallam. Ba ni zato irin wannan hukunci akwai sadda zai iya koma yiwa. Ba shi yiwa. Shi zai nuna maka yadda manzo Allah ya gina wannan al'umma da tsoron Allah. Dan in ba haka ba matarsa cikin dare in sun yi mu'amalolinsu akwai mai sani? Ba musiba. Ku karanta wani littafi na malaminmu Professor Akram Al-Umari, dan asalin Iraki ne, yana nan Madina, yana ji yanzu da ransa. Allah ya ƙara masa lafiya, ya tsufa kan sosai sosai. Kusan dai shine jagoran malaman tarihi na wannan zamani. Akram Diya Al-Umari ya yi littafi sunsa Al-Mujtama Al-Madani da Madinan Society. Ku karanta shi ku ga al'ummar da manzo Allah ya gina ba a taɓa irin ta ba, kuma wallahi ba za a ƙara yi. To wannan yana cikin manyan abubuwan da ke gwada maka irin tarbiyyar da manzo Allah sallallahu alaihi wasallam ya musu. Yace summa usalli qariban min, sai in dawo kusa da manzo, wato ƙarin halinsa ba yayi yawa ba. Maimakon an ƙyale shi fita, sai ya dawo kusa da manzo Allah ya sallah. Fa usariquhu nazar, sai ina sallah ina sata kallon sa. Fa idza aqbaltu ala salati aqbala ilayya, in ni fuskanta ga sallata sai dan karkato yana kallo na. Wa idza iltafattu nahwahu a'rada anni, da na nuna na mai da hankali na sai ya kauda huskar shi. Wannan shi zai nuna maka a cikin zuciyar manzo Allah sallallahu alaihi wasallam yana nan cike da tausayin wannan bawan Allah, me Allah zai hukunci a kansa. Saboda haka in yana sallah sai manzo Allah ya kura masa ido, da ya dan karkata manzo Allah ya ga zai kalle shi, sai shi ma ya maza ya juya sai ya kamar bai kula da shi ba. Amma a cikin wannan akwai dan kwanciyar hankali ko? Kai, hasbunallahu wa ni'mal wakil. Yace wa idza iltafattuna wa aradan hatta idza tala alayhi dhalika min jafatin nas. Yace to da dai abin ya kai min inda ya kai min, kowa ya yi min jafa'i bisa ga umarnin manzo Allah, ba sauran su ba ne.
Mashaitu hatta tasawwartu jidara haid Abi Qatada. Yace to sai na tafi har sai da na tsallaka darnin gonar Abu Qatada al-Ansari, wa huwa ibn ammi, gidanmu guda, dan dan uwan babana ne, wa habbun nas ila, shine best friend ina. To yau abu ya kai inda ya kai, nace ka bari dai in ta inda wani, in kowa ya ƙi min magana ai kila shi ya bin. Fa sallamtu alaihi, sai na masallama, fa wallahi ma radda alaihi salam. Ya halas kenan. To wallahi bai ansa min sallama. Fa qultu ya Aba Qatada, anshuduka billahi hal ta'lamuni uhibbu Allah wa rasuluhu? Kafi kowa sani na, tsakaninka da Allah baka sai ina son Allah da manzo ba? Fa sakata, sai ka ba bai ji ni ba. Fa uttu lahu fa nashattu, na tai ni koma dawowa, ni koma, tsakaninka da Allah baka sai ina son Allah da manzo ba? Fa sakata, ya shiru ya ƙyale ni. Fa uttu lahu fa nashattu, ni tai ni koma dawowa, ni ce tsakaninka da Allah baka sai ina son Allah da manzo? Fa qala Allahu wa rasuluhu a'lam. Iyaka abin da ya ce masa Allah, in kana so Allah da manzo ne, Allah da manzo ya ce yi maka yi gaba da kai. Fa fadat aynaya, sai ido na suka sako da hawaye. Wato yanzu kenan bani da sauran hope, sai dai in jira hukuncin Allah. Wa tawallaitu hatta tasawwartu jida, sannan na ba da baya naje sai da na tsallaka na tafiya ta, tunda yanzu babu sauran hope, in dai har best friend ɗina ba zai yi hulɗa da ni ba, kuma sallama kawai ni ya ce mai wa alaikum salamu kawai, ko ya dan tausaya min, wani kaga abin da ake gudu, ko da faɗa zai mishi lokacin faɗan ya fi masa daɗi, ko wani kaga abin da ake gudu, haka kawai kake tafiya jihadi. To yanzu da kai to kowannen ɗin ba za a mishi ba. Qala fa baina ana.
قال فبينا أنا أمشي بسوق المدينة إذا نبطي من أنباط أهل الشام ممن قدم بالطعام يبيعه بالمدينة يقول من يدل على كعب بن مالك؟ فطفق الناس يشيرون له، حتى إذا جاءني دفع إلي كتابا من ملك غسان، فإذا فيه: أما بعد، فإنه قد بلغني أن صاحبك قد جفاك، ولم يجعلك الله بدار هوان ولا
Saurara, lam me take ma mudari'i? Ka ce jazma, to kai mata.
ولم يجعلك الله بدار هوان ولا مضيعة، فالحق بنا نواسيك. وقلت لما قرأتها: وهذا أيضا من البلاء.
Nuwasik, falhaq bina nuwasik. Jawabul abin nan, to jawabul amri ne ko me kuke ce mashi? Falhaq bina nuwasik. فقلت لما قرأت.
فقلت لما قرأتها: وهذا أيضا من البلاء، فتيممت بها التنور فجسرته بها حتى إذا فسجرته بها حتى إذا مضت 40 ليلة من الخمسين إذا رسول الله صلى الله عليه وسلم يأتيني.
فسجرته بها. إذا لرسول رسول الله.
إذا رسول رسول الله صلى الله عليه وسلم يأتيني، فقال: إن رسول الله صلى الله عليه وسلم يأمرك أن تعتزل امرأتك.
نعم، يكفي. قال فبينا أنا أمشي بسوق المدينة. Yace to na dai ci gaba da haka, ranar ina cikin tafiya tsakiyar kasuwar Madina, idza nabatiyyun min anbati ahli Sham, sai ga wani ƙwara daga cikin mutanen Sham, daga cikin ƙwarori ƙwara mutanen Sham. Wato Sham lokacin tana ƙarƙashin mulkin Rumawa, ƙasar Toki ta yanzu, wanda su ne manyan super powers na biyu bayan Farisa. Mimman qadima bi ta'ami bi umil Madina, ya zo da abinci zai saida a Madina. Yaqulu: man yadullu ala Ka'ab ibn Malik? Wa zai nuna min Ka'ab ibn Malik? Fa tafika an-nasu yushiruna ilayya, sai mutane nuna mishi gani shi ma ba a yi masa magana don ta shafi Ka'ab, sai dai a yi nuni ka a ce gashi can ya za a yi magana da Ka'ab. Hatta idza ja'ani, sai da wannan ƙwara ya zo mini, baƙo ne, da fa ilayya kitaban min maliki Ghassan, sai ya bani takarda, wasiƙa daga sarkin Gassan, daulatul Ghasasina, lokacin babban yanki ne amma ƙarƙashin kulawar Rumawa yake. Fa idza fihi: amma ba'du, ko da na buɗe takardar sai na ga bayan haka, fa innahu qad balagani anna sahibaka qad jafaka, mun sabu labarin mai gidanka ya ƙaurace ma, walam yaj'alka Allahu bidari hawanin wala mati'atin, Irinka Allah bai aje ka inda za a tozarta ka ko a wulaƙanta ka ba. Falhaq bina nuwasika, ka zo nan mu yi ma abin da ya kamata. Zaka ka zo nan ka ji daɗi. Kwasu iyalinka to mu baka gida, mu baka abin hawa, mu baka sana'a, ka rabu da su mana. Fa qultu lamma qara'tuha, da na karanta sai nace wa hadha aidan min al-bala, to ku ga wata jarraba daga Allah. Fa tayammamtu biha tanur, sai ni tasamma wato murhu, fasajartuhu biha, sai ni mai sheto da aka yi masa gari. Sajartuhu sijara, sajjarahu, na ƙone ta. Hatta idza madat 40 laylatan min al-50, sai da aka yi kwana 40 cikin 50 ɗin nan, idza rasulu rasulillahi sallallahu alaihi wasallam ya tini. Cikin kwana 50 nan da nake baku labari, da aka cika na 40, sai ga dan aikin manzo Allah sallallahu alaihi wasallam zo min, faqala inna rasulullahi sallallahu alaihi wasallam ya'muruka an ta'tazila imra'atak. Ce manzo Allah ya ce in faɗa maka ka sake kusanta iyalinka. Wato ashe a da ana yadda kumci cikin duhu, gane ba magana, sai ka ce to kowanne ma a daina, kar ka ƙara kusantar ta. Da zai biɗi bayani. Malam Habib ya ce mana lokaci, amma kaman akwai ɗan sauran lokaci Malam Habib, koko dai? Mintuna ko? To shikenan, to karanta mana mu ga inda za mu ƙare wannan magana.
فقلت أطلقها أم ماذا أفعل؟ قال: لا، بل اعتزلها ولا تقربها. وأرسل إلى صاحبي مثل ذلك. فقلت لامرأتي: الحقي بأهلك فتكوني عندهم حتى يقضي الله في هذا الأمر.
قال كعب.
قال كعب: فجاءت امرأة هلال بن أمية رسول الله صلى الله عليه وسلم فقالت: يا رسول الله، إن هلال بن أمية شيخ ضائع ليس له خادم، فهل تكره أن أخدمه؟ قال: لا، ولكن لا يقربك.
لا يقربك، لا يقربك.
لا يقربك. قالت: إنه والله ما به حركة إلى شيء، والله ما زال يبكي منذ كان من أمره ما كان إلى يومه هذا. فقال لي بعض أهلي: لو استأذنت رسول الله صلى الله عليه وسلم في امرأتك كما أذن لامرأة هلال بن أمية أن تخدمه. فقلت: والله لا أستأذن فيها رسول الله صلى الله عليه وسلم، وما يدريني ما يقول رسول الله صلى الله عليه وسلم إذا استأذنته فيها، وأنا رجل شاب. فلبثت بعد ذلك 10 ليال حتى كملت لنا 50 ليلة من حين نهى رسول الله صلى الله عليه وسلم عن كلامنا.
Na'am. To, da aka ce ya nisanci ba ta safa, qultu utalliquha amma za fa'al. Yace to a tambayin manzo Allah, sakin ta zan yi ko ya zan yi? Fa qala la, ya ce a'a. Bal i'tazilha wala taqraba. Ka kaurace mata, kaka sake kusantar ta. Ma'ana saduwa aure yake nufi. Amma ta yi ma abinci. Ku kwana ɗaki guda ba laifi, amma kaka kusance ta. Wa arsala ila sahibayya mithla zalik. Kaga duk wannan cikon jaraba kwana 40 sannan aka ba da wannan umarni. Fa qultu limra'ati ilhaqi bi ahlik, sai to la ki je gidanku. Fatakuni inda ki zauna can gurin su hatta yaqdi Allah fi hadha al-amr, har sai Allah ya hukunci cikin wannan lamari. Qala Ka'ab faja'at imra'atu Hilal ibn Umayyah Rasulullah sallallahu alaihi wasallam. Ka'ab ya ce sai mata Hilal ibn Umayyah ta zo wurin manzo Allah, fa qalat ya Rasulullah, inna Hilal ibn Umayyah shaykhun da'i, ni mijina tsoho ne wanda yayi nisa, laysa lahu khadim. Ba'i tana nufin talaka, ga tsufa ga talauci, bai da mai masa hidima. Fa hal takrahu an akhduma, baka da damuwa in dan masa wanki, in masa abinci? Qala la, ba matsala, walakin la yaqrabki, amma kai ya sadu da ke. Qalat inna wallahi babi harakatun ila shay. Yace manzo Allah ai komai bai iya ba, ba wannan magana ake ba ai. Wallahi ma zala yabki منذ kana min amrihi ma kana ila yawmihi hadha. Turar da abin da ya faru wala bai da aiki sai kuka. Ka dibi fa tsoho ne ila hadha hadd, amma jihadi ya wajaba a gare shi. Allah kada ka jarabce mu da abin da ba mu iya. Fa qala li ba'd ahli law ista'dhanta rasulullah sallallahu alaihi wasallam fi imra'atik, Kama adhina limra'ati Hilal ibn Umayyah an takhdumahu. To da ka ta faru sai wani cikin iyalaina, ba'du ahli, kila diyarsa ce, kila ɗansa ne, ba'du ahli cikin gidansa. Wannan wani ya masa magana, kila ma da ishara, kila da takarda. Shi ne ya sanya aka yi da ya ce masa lawista azanta Rasulullahi fi imra'atika kama adana limra'ati Hilal ibn Umayyah an takhdumahu. Don matar ta tafi. To kai ma da ka nemi izinin manzo Allah ta dawo ta maka hidima. Fa qultu wallahi la asta'zinu fi Rasulullah sallallahu alaihi wasallam. To wallahi ni kan manzo ya nemi izinin manzo Allah. Kuma yudrini ma yaqulu Rasulullah sallallahu alaihi wasallam idza sta'zantu fiha. Ina ne sa'an da manzo Allah zai bani? Kila ma ya ce ka sake ta. Ba san ansa da zai bani ba. Wa ana rajulun shab, kuma ku san ni matashi ne. Ne nake zama ɗaki guda da ita yau da gobe sai Allah. Falabistu ba'da zalika 10 layalin, to haka na zauna aka kwana 10 mata tana gidansu, hatta kamalat lana 50 laila, har sai da aka cika kwana 50 min hina naha Rasulullah sallallahu alaihi wasallam kalamina, daga sadda manzo Allah yana yi mana magana. Muna a wurin kwanci kafin mu ji sauƙin da Allah ya kawo masa. Allah ɗauke sarki ya sadar da rahama da yarda gare su a cikin kaburburansu. Mu kuma Allah ɗauke sarki ya karɓi abin da muke na aiki da ibada. Allah ya sa mu amfana da darussan da ke cikin wannan karatu. Don ni na san idan muka gama wannan karatu muka ce kowa ya bamu darasi guda, ila za mu tattara akalla darasi 60 zuwa 70 kan wannan hadisi insha Allah. Za ku zo da shirin haka dan sati mai zuwa in mun gama karatun fitar da darussan da ke ciki, domin wato wannan hadisi a guri na jigo ne a babin tarbiyya, jigo ne a babin jihadi, jigo ne a babin zamantakewa, jigo ne a babin tauhidi da sanin matsayin manzon Allah sallallahu alaihi wasallam da umarninsa, jigo ne a fannoni daban-daban. To ku ƙara karanta hadisin, in mun kai ƙarshen sa kowa ya zo da shirin, ka zo aƙalla da amsa 5, kowa guda muke so ya bayar. Kaga in wani ya faɗi naka, kila ma wani ya ƙare, duk a ƙare biyar ɗin ba a kawo gare ka ba, to ka samu wanda zaka faɗa mana. Sai mu zo da takardar alƙalami a rubuta mana su ko sai mu fitar da su a matsayin fawaidu hadisi Ka'ab ibn Malik. Allah kai mana muwafaqa. Wa sallallahu wa sallam baraka ala nabi Muhammad wa ala alihi wa sahbihi ajma'in. Subhanakallahumma bihamdika ashhadu an la ilaha illa anta astaghfiruka wa atubu ilayk.